Gata malam, assalamu alaikum.
Alaikum.
Gashi nan mun dawo za mu karasa. Yanzu mun zo kusa. Gafata malam, wayannan ahramat din. Abin da yake da ban mamaki da su da ya sa har ya zama abin tarihi da abin kallo a duniya shine na farko daɗewarsu. Gafata malam, waɗannan gine-gine sun kai shekara 4600 da wani abu.
Kusan 5,000.
Saboda mafi girman daga ciki shine na wato wanda wani sarki Fir'auna Kufu ya gina, shine wancan na baya. Shi wancan wanda Fir'auna Kufu ya gina, ana tunanin cewa yanzu shekaransa 4600.
Shi wani.
Saboda an gina shi ne shekara 2600 kafin haifuwan Annabi Isa. Yanzu da haifuwan Annabi Isa kuma a kidayen miladiya muna ce 2000 a 2026. To kaga 4626 kenan. Gafata mala, a ce gini ya kai haka, kaga ya nuna cewa fa tun kafin zuwan Annabi Musa Ta yiwu ma ko ka ce ma Annabi Ibrahimu alaihi salam wajejen lokacin, tunda an ka kiyasta abin da suka zo a asar na tsakanin annabawa daga Annabi Ibrahim zuwa Annabi Musa shekara 1000 da wani abu, daga Annabi Isa zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai zuwa annabi, daga Annabi Musa zuwa Annabi Isa, haka dai.
abin yake nan.
To gafarta malam, abin da yake da ban mamaki a kai shine wayannan blocks din da kake gani aka gina wannan abun duwatsu ne, duwatsu ne, kowane dutse guda ɗaya kuma malam wani ya kai girman tanki na ruwa da ka san ake ajiye wannan, don wani ya fi ka tsayi. Sannan kuma block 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 ne malam aka jera. Ana kiyasin cewa an jera block guda miliyan 2.3 da suka kewaye suka gina wannan abu, guda ƙwaya miliyan 2.3. Sannan malam, duk wannan ginin da kake gani yayi hakan nan, yayi seti a cikinsa, a fafake yake malam, babu wani fila da ya riƙe shi. Shine abun mamakin ai.
A fafake.
Yanda kake ganin sa haka haka, in ka shiga ciki fili ne, don haka babu wani abun da ya riƙe shi a ciki. Malam, ai gini ya shekara 4000
Ba fila, ba komai.
Ba fila, ba abun da ya riƙe shi, a haka yake.
Ba kuma abin da zai kawo hankali, wani abu ne zai iya ɗaukan waɗannan duwatsun ya haura da su.
Yawwa, to a zamanin, a wancan lokacin, gafata malam, crane ne, katafila ce, menene yake ɗauko duwatsu? Sannan a nan yankin ma ana gani cewa babu duwatsu irin wannan, don haka daga ina aka kawo su aka yi wannan gini?
Aka zo aka yi abin.
Shi yasa wasu suka ce hala aljanu ne, amma kuma dai an ce kuma na fir'aunoni ne, don haka kaga ya tabbata cewa ba aljanu ba ne, dan adam ne. To wannan shine abun mamakin da yasa ake ganin wannan. Gafata malam, na karanta waɗansu daga cikin malamai kamar Sheikh Ali Juma cikin malaman Masar suna gani cewa wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ya faɗa akan Fir'auna: wa qala Fir'aunu ya Hamanu ibn li Sarhan la'alli ablughul asbab. Suka ce sarh ɗin shine wannan. Shi ya ce dalilinsa shine saboda yanda ya ce a gina masa abu mai girma, kuma babu wani abun da muke gani a cikin Ƙur'ani da zai nuna, kuma ya ce wannan abu mamakin ya kai a ce akwai shi a Ƙur'ani. To amma wasu daga cikin malaman addini kuma sun ce gaskiya bai inganta ba, ba za ka kwatanta shi da wannan ba, domin sarh ɗin da Annabi Musa a Fir'auna ya ce a gina masa, ya ce fa'auqid li ya Hamanu ala tin. Saboda haka wancan da tabo aka kona aka yi, wannan kuma duwatsu ne. Sannan kuma bayan haka wannan daɗewansu ya wuce zamanin Annabi Musa. Don haka dai
Kuma shi na wannan fa duk abin da za a faɗa a kansa, ga wadda ya gan shi, ya wuci duk abin da za ka kiyasto ka zo da shi.
Gaskiya ne.
Wallahi na daga cikin abin da ni kullum nake amfana da shi, nake karuwa da shi game da tafiye-tafiye, ganin ayoyin Allah waɗanda abin da za ka karanta ka yi ta tunanin neman dalili akan waɗannan ayoyin. So in za ka yi tafiya, za ka ga waɗannan abubuwa tun daga mutane iri daban-daban wadda baka taɓa tunanin akwai irin wannan rayuwar ba, irin waɗannan ayoyi, irin dai dukkan abun da suka shafi, za ka samu izina da kuma ƙara girmama Allah da sadaukarwa da miƙa wuya wa Allah subhanahu wa ta'ala. So wannan malam, duk abin da mutum zai ambata game da wannan, wadda ya zo jikin dutsen haka zai yi mamaki. Abu na farko shine girman duwatsun da aka yi ginin da shi, me ya haura da su? Idan a yau ɗin nan, a wannan lokaci na technology aka yi wannan, to an ƙure lissafin technology.
Gaskiya, ballantana.
Ballantana shekara 4000 da wani abu a baya. Na roƙon Allah ya sa irin waɗannan abubuwa ya ƙara mana imani da kuma amfanuwa.
Zuwa ga bauta ma Allah shi kaɗai ba abokin tarayya.